Barkanku da zuwa duniyar Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanku na farko, ku daure ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin samun shirye-shiryenmu. Mun gode. Da suna Allah mai rahama mai jin ƙai. ‘Yar zaman ɗaki, kashi na 6, na marubuciya Amira Adam. Wata baiwar Allah ta ɗauki nauyin kawo muku shi. Da fata Allah ya saka mata da mafificin alkhairi. Amin summa amin. Ɗanladi ya fara tafiya yana miƙa wuya gaba yana buga tsalle ya haye kafaɗar Halifa ya fara kai ciki gemunsa. Halifa na jin haka ya ƙwalla ƙara ya fara kiciniyar kare gemunsa. Walida da ta sake kallon kusurwar bango ta ce, "Ɗan lasan." Tun ba ta rufe baki ba sai ga wani dogon zakara tsayinsa zai yi tsayin yaro ɗan shekara 12. Shi kuma yana fitowa tun Walida ba ta ba shi umarni ba ya fara baza hanci yana shinshine-shinshine. Da sauri ya buga tsalle yana shirin kai wa mahaifiyar Khalid cafa. Walida ta buga masa tsawa da cewar, "Kai ɗan lasan, ka kama kanka, bana buƙatar rawar kai. Ka san aikinka yanzu?" Ɗan lasan ya ware idanu akan mahaifiyar Khalid ya ce, "Idan kika bar min wannan ma kaɗai ta isa, dan da ganin ta babban kai ce." Walida ta buga tsalle ta dira a gabansa ta shaƙo shi da hannu ta ce, "Ni mai tarka ta fara bani haushi, yanzu ga wannan tsohuwar ka fara tsotse ga wannan tsohon ka fara tsotse mai wannan tsohuwar ka fara tsotse mata ruwan jikinta, sannan ka ɗaye min fatar jikinta. Halifa wata dabara ce ta faɗo masa don gani ya yi idan ya yi sake zakaran nan zai iya hallaka shi lokaci ɗaya, saboda tuni ya tsatsage rabin gemunsa, jini har ya fara tsatsafowa. Halifa wani kukan kura ya yi irin wanda jaruman Indiya suke yi, ya yi ƙaraji ya dunƙule hannunsa ya kai wa zakaran naushi a kansa. Zakara ya faɗi can gefe sai ji kake ya yi cara. Halifa ya naɗe hannunsa hannun riga ya ce, "Matso maza ka ji, wai kai ɗan Ladi ko ɗan Ladidi ne zan ga ƙarshen iskancinka." Zakaran ya ɗage ƙafa ɗaya kamar yadda masu adaidaita sahu suke yi idan sun tafi kai amarya, sai ya fara gaba yana yin baya yana tura zumbutu da cikin shi. Halifa sai binsa yake da ido yana jiran ko ta kwana. Cikin shan mata zakaran ya tsalle ya haye wuyan Halifa ya fara tsatsagar kansa. Azaba ce ta isha Halifa ya fara kaiwa da kawowa a ɗakin yana cewa, "Ƙwaƙwalwata, wallahi zai zuƙe min man ƙwaƙwalwata, don Allah ku taimaka min, wallahi Ɗanladi bakin sirinji ne gare shi, tsabar tsini da zafi." Ɗan Lasan ya kalli wajen da mahaifiyar Khalid take maƙale da mahaifin Zara. Shi kuma mahaifin Zara tun lokacin da mahaifiyar Khalid ta haye bayansa ya fara zungurinta da hannu yana faɗin, "Subhanallah, wannan haramci ne. Wato da za ki sani da za ki nutsu sai mu yi istighfara a wuce wajen." Ɗan Lasan ya fara taka yana tafe yana tsalle-tsalle shi a dole cikakken ɗan gaye dan wayayye ne sosai a cikin zakarun na Walida. "Wannan fatar ta a kwance take da kitse, a yau zan sha romo na more," yake faɗa. Tsalle ɗaya ya dira a kan cinyar mahaifin Zara ya fara ƙoƙarin zura kansa ta cikin wuyan mama da take maƙale da mahaifin Zara. Zakaran ya ɗaga hanci sama yana shinshine-shinshine sannan ya ce, "Tsohuwa, da alama baki daɗe da daina shayarwa ba. Ni kam dai na ce an yi taron sakarkaru marasa ilimi, ina kuka baro addu'a da suke yi muku haka?" Mama na jin haka ta sake ƙwaƙume mahaifin Zara cikin firgici ta ce, "Don Allah ku taimaka min, yaro dube ni nan, ni ban ma taɓa haihuwa ba." Sauran mutanen ɗakin tun fitowar Ɗanladi ragowar mutanen ɗakin suka tafi da gudu bakin ƙofa. Amma ƙofa ta ƙi buɗe musu. Ɗan Lasan ya waiga wajen mutanen bakin ƙofa sai kawai ya bushe da dariya. Ɗan Lasan ya taho ya dawo da hankulansu wajen da yake tsaye.
Ya ɗago ƙafarsa ɗaya ya fara nuna matan ɗakin sannan ya ce, zan fara tsotse wannan tsohuwar don ƙarni-ƙarni nake ji a jikinta. Alamu sun nuna bata daɗe da daina shayarwa ba. Mama ta sa hannu biyu ta dafa ƙirji tana faɗin wallahi rabona da shayarwa tun haihuwar Nasiru yau shekaru 27. Ɗan Lasan ya tsalle ya fara tura kansa wajen ƙirjin mama ya ce, wallahi a lokacin da aka yaye ni yanzu zan ɗora daga inda na tsaya ni ma. Mama na shirin magana sai ji ta zakara ya cake ta. Ta ji kamar ana zuƙe ruwan jikinta. Kuka ta fashe da shi ta ce, kai Khalid ka janyo mana masifa. A ina ka samo yarinyar nan da za ta halaka mu? Walida na jin haka ta buga tsalle sai ga ta ta koma katuwar kaza ta fara sakin murmushi tana tunkarar Khalid. Duk tako ɗaya sai ta saki ƙaton ƙwai. Khalid na ganin haka ya zuba ihu yana faɗin wallahi ni na jawo wa kaina. Allah ya isa tsakanina da mai turaka aljanu. Wallahi shi ya jaza min komai. Yarinyar nan ni ma a hanya na tsince ta. Walida da take cikin siffar kaza ta ce, Ubangidana kake zagi? Ai kuwa yau za ka gane ba ka da wayo. Tana gama maganar ta saka baki ta ja ƙafarsa fi. Duk yadda Khalid ya so ƙwacewa kasawa ya yi. Mahaifin Khalid tun da ya fahimci ƙofar ta ki buɗewa ya kukan kura ya doki ƙofar. Yana yin a'uziya nan take ƙofa ta buɗe wurin fita har rigirge suke yi. Halifa na ganin ƙofa ta buɗe yunƙura zai fita da sauri Ɗanlami ya danne masa wuya yana faɗin. Ai wallahi idan ka fita daga ɗakin nan na gama tsatstsage gashin kanka da na gemunka. Mahaifin Zara na ganin haka shi ma ya yunƙura yana faɗin. Hajiya ni fa ba muharramin ki ba ne don Allah ki sake ni. Ɗan Lasan ya turmushe su gaba ɗaya ya ce wallahi babu inda za ka tare na gan ku don haka tare zan yi muku hukunci. Ɗan Lasan na gama maganar ya kafa kansa a jikin ƙeyar Abba. Lokaci ɗaya Abba ya fara biya kalmar shahada don a ganinsa ƙarshensa ya zo. Khalid banda ihu babu abin da yake yana ji yana gani har kazan nan ta shige wani ɗaki da shi. Shigarsu ɗakin babu jimawa Balele da ya zo wucewa da buhun alkakin Zara ya bushe da dariyar ƙeta ya ce, aikin gama ya riga ya gama. Rufe bakinsa ke da wuya sai ji suka yi Khalid ya fara kukan zakara. Shikenan Khalid ko an koma zakara ne oho ko dai ku ci gaba da biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Jin carar da Khalid ya ne ya sa Balele tuntsire da dariya har da riƙe ciki. Wata gajeriyar kaza ce ta ɓullo da ƙarƙashin ƙasa tafe tana ɗingisawa. Ɗan na ganin ta ya ce ke ‘yar cogal me ya kawo ki ke da ba a gayyace ki ba? Kazar da ta sake cogala ƙafa ɗaya ta ce Kale na zoyi don ka san ba za a yi babu ni ba. ‘Yar cogal na gama magana ta nufi ƙofar da Walida ta shige da Khalid. Sai da ta kara kunnenta a wajen ta ce babbar yaya don Allah idan kin gama da angon naki ki bani ɗani ko siɗin kwano na samu. Walida na daga ɗaki ta ce duk cikin angwayen da nake samu babu fitacce zazzafa kamar wannan idan baki bani waje ba ranki zai mummunan ɓaci. ‘Yar cogal na jin haka ta matsa da baya har ta yi niyyar tafiya sai ta hango mahaifin Zara a zaune suna ta kiciniya da ɗan Lasa. Mahaifiyar Khalid ta yi zuru-zuru don ɗan Lasan kai caki yake mata ta ko'ina, shi kuma mahaifin Zara na zaune ya miƙa wa Allah lamuransa sai kabbara yake ta jerawa. Cikinsa gaba ɗaya ɗan Lasan ya caccake shi banda raɗaɗi da zugi babu abin da yake yi masa.